Kan ma da yake a Dolen Moriki ya jajanta ma al'ummar wannan yanki, inda ya ƙara ba su tabbacin cewa da yadda Allah nan gaba kaɗan za su ga abin da zai faruwa na alheri a wannan yanki nasu.
Ya gaya mu yace na amma zai dawo. Ya gaya mu mutane. In tsaya in yi musu gani. Tunda yanzu gulbin gana shigowa?
Bai shigowa gaskiya.
Za mu je kuma waɗansu garuruwa da irin wannan. Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka wa wannan gari garin Dole aminci. Allah ka kawo ma garin Dole zaman lafiya. Allah, waɗannan da ke damun garin Dole, Allah ka sani, Allah ka isa muna gari. Wanda a ciki na cikin gida da wanda a ciki na cikin na waje da wanda dukka goya musu baya, Allah ka isa muna gari.
Amin da girma Annabi
Allah ka ba su sheda ta minti ɗaya.
Amin da girma Annabi Muhammadu.
Isan muna.
Amin.
Allah ka isa muna. Allah ka sa wagga damana bana, Allah ka kaddare damana bana mutanen Dole da wajen Dole da Zurmi Local Government baki ɗaya da Shinkafi Local Government baki ɗaya, Allah ka sa a yi ta lafiya. Wanda zai zo da tashin hankali, Allah ka maimai da abu don kalimar la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salati.
Salati Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gaba ɗaya.
Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin Allah.
Saurara, ku saurara, a saurara.
Zan wa shugaban ku
To, ciyamun gashi.
To ya isa.
Zan bashi 100,000. Sai a bashi. Akwai wani wanda na gani nan mara.
Ku saurara ku jiya. To 20.
Akwai wani wanda na gani da kafa.
Jira shi ya gani kana ɓata ma.
Kai ciyaman.
Da yake a gundumar Galadi, Alhaji Bello Hassan Shinkafi nan ma jajantawa ce ya yi da kuma ta'aziyya da kuma ba su tallafin kuɗi domin raba ma waɗanda iftila'in ya raba su da gidajensu da kuma waɗanda suka jikkata da kuma waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu a cikin wannan hare-hare na 'yan barayin daji. A nan ma Alhaji Bello Hassan Shinkafi ya yi nasa jawabi a gaban al'ummar Galadi kamar haka.
Da kuka sani, ire-iren waɗannan lokuta mun sha mu zo ba don komi ba sai don mu zo mu jajanta a kan abubuwan da ke faruwa a waɗannan yankuna namu. Yau kuma ga mu a garin Galadi a kan abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro a waɗannan yankuna namu sakamakon wani abu da ya faru da sojojin da suka zo
Saki jikinka sanatan gobe.
wannan gari namu.
Kai yara ku ce sai sanatan gobe.
Alal hakika mun yi ƙoƙari mun isar da saƙunan ku da saƙo da halin da wannan gari yake ciki a gaban majalisa ita karan kanta. Kuma a yanzu zuwan da na yi, na zo ne domin in saurara kuma in ji, domin in samu hakikanin abin da zan je in ga shi mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, domin in ƙara sanar da shi da abun da ke faruwa a wannan gari na garin Galadi. Kwanan baya ni hankalina ya tashi yadda na ji mutanen garin Galadi, gari mai albarka, gari mai tarihi, wanda yake da jinin Shehu a wannan gari. Mun ji na labari kuma an gaya mu, kuma na ga hakikanin abin da ke faruwa na mutane na barin garin Galadi har su tashi su bar gari To wasu su ta yi Shinkafi, wasu ta yi Gusau, wasu kuma su ta yi Sokoto. To in Allah ya so, a cikin ikon Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da damar da za a kawo ƙarshen wannan tashin hankula da ke faruwa a waɗannan garuruwa namu. Wannan Allah ya so, wannan magana taku, duk abin da na saurara a nan, in Allah ya so, abu ne wanda zan je yanzu a cikin daren nan ko kuma duk lokacin da na kira His Excellency na san ga inda yake, zan je in same shi kuma in tabbatar mai da saƙon mutanen Galadi da kuma inda muka je a garin Dada da Dunkawa da Kaiwa Lamba da kuma sauran wurare inda ire-iren waɗannan abubuwan ke ta faruwa. To wannan abu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don darajar sunayenka ya Allah, waɗanda ka bayyana ma da bayinka da waɗanda baka sanar da bayinka ba, ka ɓoye ba kanka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kawo tsira da aminci da zaman lahiya da arziki a garin Galadi da wajen garin Galadi da Shinkafi Local Government baki ɗaya da Zurmi Local Government baki ɗaya da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Ya Allah, da Najeriya baki ɗaya. Ya Allah, da dukkanin ƙasashen musulmi baki ɗaya. To da wannan muke cewa mun zo ne domin mu saurari, mu ƙara jin hakikanin abun da ake muhimmin, abun da ya jawo wannan abu da kuma irin abubuwan da ke faruwa a wannan gari domin mu isar da ainihin saƙo yadda yake. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhaji Murtala Bello shine uban ƙasar wannan gunduma ta Galadi. Godiya ce ya yi ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda ya gode ma ɗan majalisa Alhaji Bello Hassan Shinkafi da irin wannan ziyara ta musamman da yake kawo masu kowane lokaci irin waɗannan abubuwa suka faru, kuma tare da ba su tallafin kuɗaɗe domin tausaya ma waɗannan al'umma ɗin a wannan yanki.
Na ji daɗin da kuka zo tariya ɗanmu kuma ɗan garin nan rantsatse namu wanda ya taimaka mana. Wannan gari ba sai na ce mashi wani abu ba, domin ya yi an gani kuma namu ne, kuma ya gwada nan gidansu ne. Saboda haka ina farin ciki ga Allah maɗaukin sarki ya kawo shi ya zo ya ziyarce mu bisa ga matsalolin da Allah ya jarabce mu da su. To mun ji daɗi, kuma muna murna, kuma muna mai farin ciki Allah ya ƙara ɗauka shi. Muna mai addu'a Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, ya sake dawowa gida lafiya, kuma Allah ya ƙara tsare mu gaba ɗaya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi ma kansa kansalan wannan yanki na Galadi, Ishama Shu'aib, ya bayyana godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da kuma irin wannan ziyara ta musamman da ɗan majalisa Bello Hassan Shinkafi ya kawo masu domin jajanta masu. Ya yi fata alheri ga Allah subhanahu wata'ala da ya mai da shi wurin aikinsa lafiya.
Mun ji daɗi mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da Shinkafi ya yi tattaki garin Galadi domin ya jajanta muku abubuwan da suke faruwa a cikin garin Galadi. Ya yi bakin ciki da abubuwan da suke faruwa akan wannan gari na tashin hankali da rashin zama lafiya a cikin yankin garin Galadi. Kuma insha Allah mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Bello Hassan Shinkafi ya ɗauki alƙawari insha Allah idan Allah ya sa ya koma Abuja lafiya, za a bi hanyoyi wanda za a sa insha Allah an ka samu sauƙi za a yi noma a garin Galadi. Yana so al'umma garin Galadi idan kowa insha Allah ya je gona ta yayi noma da izinin Allah bana, abinda aka saba a ci gaba da yi ne. Kuma yana neman al'umma garin Galadi ku ci gaba da mashi addu'a. Insha Allah in ya koma ya ɗauki alƙawari da izinin Allah za a samu nasara, za a samu canji kuma insha Allah. Assalamu alaikum.
Usman Tela ciyaman ne na jam'iyyar PDP a wannan gunduma ta Galadi, shi ma kansa ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ƙara kira ga uban marayu Shinkafi da Zurmi Alhaji Bello Hassan Shinkafi da ya dibi yiwuwar ƙara kawo masu ma'aikata a wannan yanki na Galadi.
To mun samu mayan baki wanda sun halarto mu sai mana jaje bisa ibtila'in da Allah ya gama mu da su.
Ubangiji Allah kuma shi yayi mana ya ba mu lahiya da zama lahiya. Wanda sun ka riga mu a cikin wani ibtila'i, Ubangiji Allah ya ji kansu. Marasa lafiya da gida da asibiti, Allah shi ba su lafiya. Mu kuma Ubangiji Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya da walwala da kwanciyar hankali da arziki. Wannan mutane da sun ka taho su mana jajanta mana, akwai mai girma uban ƙasa Shinkahi ya taho shi ma jajanta ma uban ƙasa namu na Galadi. Sannan Honorable Bello Hassan, wakilin Shinkahi da Zurmi, shi ma ya taho jajanta mana shi da 'yan majalisarsa, sai mana jaje da abin da ibtila'in da Allah ya shahe mu da shi. To Ubangiji Allah ya shahe mana ga masifa. Ubangiji Allah su kuma Allah saka masu da alheri da suka taho nan lahiya, Allah mai da su gidajen su lafiya. Sannan muna godiya jama'a Galadi, mu ta roƙon Allah, Allah shahe mana ga masifa. Kuma muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ƙara yayi mana ga masifa. Allah shi ba mu lahiya zaman lafiya. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Mu taho garin ga mu kwana. In sahiya ta yi, sai mu koma gida. To yanzu mun gane in mun koma gidan da rana ka taka za a ɗauki mutane. Yanzu yaron mu guda na can, har yanzu Allah bai san ma mu gane inda ma yake mu gane. Da haka a taimaka mana domin Allah. A taimaka mana domin Allah mu koma gidajenmu.
Nauyi na gare ku.
Daga nan sai tawagar ta dawo a ɗakin taro da ke ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, da ke sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, inda ya gana da al'ummar daban-daban, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, ya ba su tallafin kuɗin ragunan sallah da kuma ainihin wasu tallafe-tallafe na musamman. Daga cikinsu har da shugabannin jam'iyyu daban-daban, su ma sun amfana da waɗannan kuɗaɗe na ragunan sallah daban-daban.
Allah ka sanya albarka. Bello Hassan, Allah ka ƙara ma daraja.
Rabbana.
Allah muna roƙonka ka dawo mana da zaman lafiya
Zamfara.
Da tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Allah mu roƙe ka dan girmanka dukkan matsalolin ya
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iyayena, zan fara da shugaban jam'iyya, General na soja, kuma General na siyasar Shinkahi, soja. Mai girma muƙaddashin ciyaman wanda ya wakilci ciyaman a wannan wuri mai suna Baraden Badarawa. Mai girma, sannan kuma 'yan uwana, 'yan gwagwarmaya waɗanda aka yi faɗi tashi da su, mata da maza, 'yan midiya da suke a wannan wuri, kuma ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Jama'a, ku sani A yau mun zo ne domin mu ziyarci iyayenmu kuma mu nemi shawara, sannan mu nemi ina kuma za a dosa a wannan tafiya tamu ta jam'iyyar PDP, wadda kuma insha Allahu ba za mu ɗaga ma kowa ba, sannan ba za mu ji tsoron kowa ba, sannan ba za mu ce ba za mu yadda ba wani ya zo ya taka wannan jam'iyya ta jam'iyyar PDP.
Masu buƙata ta musamman.
Ina son in gaya muku, an yi lokutan da su an riƙe da gwamnati A wannan local government ba PDP ba. Kuma mutane kun sani, kun sani da an kai muku. An jajirce, an hana ku hitowa, amma duk da haka ga su Allah ya ba mu sa'a da nasara. To ko yanzu ina son in ƙara gaya muku, akwai abun da ya kai mu ga wannan nasara, ita ce wanda Allah ya ba mu ita, ita ce ta haɗin kai da amana da riƙon amana. To ko yanzu ina ƙara kira ga iyayenmu da makarabanmu da mabiyanmu da a yi ƙoƙari a haɗa kai kuma a riƙe amana. Domin ni na sani yau ko gidanka aka samu irin matsaloli daban-daban, to za ka ga aƙalla baka da wani kwarjini. In ma kai mai gida ne, in ka shigo, in kana ɗakin wancan, sai ka ce wancan fitinan naci, ko ka ce wancan kai ka haison ka yi sauri a koma gida. To ina gaya maku, idan muka haɗa kanmu, wallahi PDP kowaye wallahi ya yi kaɗan da ya zo ya ce ya shige ta, ya samu ya raba mu ko ya yi wani abu wanda ba shi ba ne.
Wannan magana haka take, jagora.
Jama'a, ina ƙara kira gare mu da gida da waje da a yi ƙoƙari a duba a san me an matsalolinmu domin mu samu mu gyara. Kuma za mu ba da abun magana ga mutum ɗaya ko biyu, akwai mata, akwai maza. Za mu ba da abun magana ga mace ɗaya da kuma mace biyu domin a faɗa muna gaskiya. Amma gaskiya kuma ba mai tsauri da yawa ba, ko da ta yi tsauri, in dai gaskiya ce a wani ta. Amma gaskiya da kasai tana iya ba da shawarar na a gehe, to ana iya a ruhe wadda za ta, in wadda za ta taɓa PDP ce ita kanta, to ka ruwa ma PDP asiri, in an koma gehe sai a tabbatar da an waɗe ta kuma ba ruhi. To jama'a, a yau mun zo da wani tsari, don Allah jama'a sai an yi haƙuri saboda al'umma da yawa. Kuma mu yanzu Shinkahi al'ummar da suka zaɓe mu mun sani kuma suna nan da yawa. Za a ɗan gaddiga tattaro su ɗaya bayan ɗaya, yau a sallama, gobe a sallama, jibi a sallama, har mu ga mun cimma inda muka son mu cimma. Sannan da yanzu in Allah ya yarda za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu duba duk 'yan kwanaki da muka ɗauka, insha Allah za mu zo mu yi wani program wanda zai kawo ci gaba gare mu da local government ɗinmu da kuma jihar mu baki ɗaya. Da wannan nake cewa ba tare da ɓata lokaci ba, muna da kuɗin cefane da muka shirya, amma sai an yi haƙuri. Wani ya faɗi zai noce kai ne, wani ya ji, amma duk yadda yake za mu faɗa domin al'umma su ji kuma a tabbatar da an kai masu nasu. Muna da ciyaman domin wanga taro da muka tara mitin ne na ciyamoma na executive na party da muke da su. Su kuma sauran al'umma su ma za a neme su, kuma su ma za a zauna da su insha Allah. Muna da ciyaman na jam'iyya shi adda 200, 200,000. Muna da sakatare yana da 100,000. Muna da vice yana da 100,000. Muna da exco na local government guda 15, kowa yana da 50-50. Muna da ward chairman. Ward chairman akwai dalilin da yasa an kai haka, saboda taron da za mu yi na gaba wannan ku adda shi kuma ku za a shi. So don haka a yanzu mun aje ciyamoma a kowane su a 50,000 50,000. Mun aje ward committee, muna da kuma working committee su biyar a kowane ward. Mun ajiye su a 30-30.
Sannan muna da sauran EXCO na ward guda 14, kowa shi ma ya sai daudawa da gishiri da magi a 20,000 20,000. Muna da state EXCO guda biyu, an ajiye su a 50,000 50,000. Muna da national guda ɗaya, an ajiye shi a 100,000. To wannan shine na jam'iyya. Sannan muna da other parties, muna da guda huɗu. Ina chairman na other parties?
Wace jama'a?
Muna da Accord Party tana da 200,000. Muna da AA tana da 200,000. NNPP tana da 200,000. MRA. To wa'annan su muka shiga kawance da ba dai sai an waɗi ba, ita ma tana da 200,000. Muna da elders, su suna da 650,000. Sannan muna da 'yan kwamiti, suna da 3,600,000. Sannan akwai wayansu jarartu da muke da su kuma, su kuma suna da miliyan 1. Sai an faɗi na kwamiti 3,600,000. To jama'a, ina ganin a nan wanda muke da shi a yanzu, sai kuma list na baya wanda ba na jam'iyya ba ne, shi ma za a zo a ƙaddamar da shi domin a ba kowa na shi. To da wannan muke cewa jama'a a ƙare muna addu'a kuma a ƙara haƙuri. Insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba. Kuma in Allah ya yarda akwai shirye-shirye da tsare-tsare da muke da shi wanda za a fara shi nan ba da daɗewa ba insha Allah. Sai sako na mai daraja gwamna wanda nake son in isar akan maganan tashin hankulan da muke da shi a wannan gari da kuma nashi tsare-tsare da muke da yake da shi, wanda ɗaya daga ciki kowane mu shaida ne, asibitin da muke da ita, General Hospital, ba wanda bai gani ba. In ma akwai wanda bai gani ba, in ya je yau zai tabbatar da gyaran da aka yi mata, wanda shekara tun muna 'yan yara asibitin nan ba a taɓa taɓa ta ba, har sai ni lokaci na kuma da lokacin His Excellency a Dr. Dauda Lawal Dare. So wannan abun bugun gaba ne ga wani ɗan Shinkahi. Wannan wari da muke ji idan mutum ya shiga asibiti na wani a zo ba tsafta ba komai, in Allah ya so nan da 'yan kwanaki wannan kuma ya kau. Sannan kuma mu sani akwai wani abu da yake biyowa daga baya na maganan makaranta wadda za a ƙoƙari a kawo a wannan gari, a kamar ita wannan makaranta ta Bafara da ake wurin gyarawa. Akwai part of na asibitin teaching hospital department nata da ake ƙoƙari a kawo wannan gari. Sannan akwai makaranta ita ma ta Tsafe da muke ta ƙoƙari muna gaya mai Excellency da a yi ƙoƙari idan wancan har nata ya kammala da a dawo da shi a nan. Sannan ni ma a nawa gudunmuwa da ƙoƙari da nake yi a majalisa, ina nan ina ƙoƙari mu ga insha Allahu an kawo muna orthopedic hospital a nan Shinkafi kuma a jihar Zamfara insha Allah. Wannan muke nema jama'a da a taimaka muna da addu'a, insha Allahu za mu duba kuma za mu yi ƙoƙari mu ga waɗannan abu da muke da shi, manufofi da muke da shi, mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga an cin musu. Jama'a, kowa ya yi haƙuri, wanda duk yake a wannan wuri ba za a bar shi ba, kuma sai ya fita yana murna insha Allah. Amma ku sani Muna da media na local government. Dama dalilin da sa ba mu yi maganar su ba a yanzu, mun tambaya su nawa ne, muna so mu samu comprehensive list nasu, sai mu san me ya kamata a yi wanda zai yi daidai da kowa, ba wai a takura ba a ce an yi wani abun da bai kamata. To yanzu na ji an faɗi namba, amma insha Allah ku bari kafin mu tafi za a fitar da duk abin da aka ajiye, za a bayyana shi insha Allah. To da wannan muke cewa za mu miƙa abun magana ga mutum biyu ga wayanda za su yi magana, kuma a tabbatar da an gaya mana gaskiya halin da jam'iyyar mu take ciki da kuma halin da ita Shinkafi take ciki.
To, mu Allah godiya da Allah ya kawo mana ɗan majalisar mu mai wakiltar Zurmi da Shinkafi, Honorable Bello Hassan Shinkafi. Allah ya saka mashi alheri. Ya zo mana da alheri guda ba iyaka. Yanzu kuma ya zo wajen ba da tallafi na ragunan sallah da ya yi alkawari kuma ya ba mu, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma yana ba bai gaji ba, yana nan, in Allah ya so bayan sallah zai zo, duk abin da ya kamata a yi za a yi. Yanzu dai zai zo yanzu ya ƙaddamar da harakar sallah, kuma muna wa Allah godiya da Allah ya ba mu mai kulawa zuwa gare mu. Muna da su da yawa amma ba su kula da mu ba, amma yanzu Allah ya kawo mana mai kulawa da mu wanda ba yanzu ya fara ba. Duk shekara kai ba duk wata zan ce ba da wuya ka ji wanda ba ku ji an ce ya mai alheri. To muna wa Allah godiya, Allah ya saka mashi alheri. Sannan ku kowa dai da annan Allah shi mai mashi.
Inda Aminu Suleiman, shugaban jam'iyyar Accord, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Muna roƙon Allah wannan bawa Allah shi ba shi nasara. Gurin da aka gare Ubangiji Allah shi biya mai, kuma Allah shi taimake shi, Allah shi gwada mutum saboda kuma ya sake ce zaɓe kamar.
Amin.
Falalu Abubakar, shugaban jam'iyyar NRN ne na ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, shi ma ga da yadda ya ce.
Nan bawan Allah muna roƙon Allah in yana da wata takara gaba Allah ya sa ya ci ko wata gwamnati. Allah ya biya mai bukatu ne. Allah dukkan mai nuhi ne da abun da ba alheri ba, Allah ya mai magani ne.
Shi ma kansa shugaban NNPP na ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi ba basa baya ba, dukkansu sun bayyana gamsuwarsu da irin wannan mulki na Honorable Bello Hassan Shinkafi.
Mun gode kuma na godiya, Ubangiji Allah shi kama mai, shi kama mai. Allah shi kama mai. Allah ya kashe mu kunya gaba ɗaya da mu da shi. Ubangiji Allah ka yi Allah shi kare shi daga makiya. Allah shi kare shi daga
A daidai lokacin da muke a garin Katuru domin bisa hanyarsa ta dawowa, ya tsaya ya yi gaisuwa wasu bayan Allah da ke wannan gari na Katuru, inda ya yi kicibis da wani yaro da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da rashin lafiya, kuma nan take uban marayu ya ɗauki nauyin kai wannan yaro asibiti domin kulawa ta musamman garisa a wannan yanki na Katuru.
Kwana uku.
Kwara gabanka.
Aminu ga giwa ga giwa. Ga mai gida uban marayu sai kai da izina.
Kwata-kwata masu kallonmu da sauraronmu, abin da ya sawaka kenan a cikin wannan shiri na musamman na ta'aziyya da jajanta da kuma ba da kuɗaɗen ragunan sallah ga al'ummar ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, wanda ni Hamza Yusuf na shirya kuma na gabatar. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara taimakonmu ya kawo mana zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.